Mun gode wa Allah, Allah da ya hana Nasiru Gawuna gwamna a Kano, kuma Allah ya hana shi ma ministan, dukkaninsu Allah ya hana, kada Allah ya sa a ba su minista. Duk wanda yake ɗan gandujiya ne, ɗan jam'iyyar APC, ni a ra'ayina bana goyon bayan Ahmad Bola Tinubu ya bashi daidai da masinja. Domin tun daga kan jagoransu shi Abdullahi Umar Ganduje, dukkaninsu har ƙananansu da tsaka-tsaki da na tsakiyarsu, dukkaninsu ruɓaɓɓu ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko muna gode wa al'umma, muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano. Duba da yadda suka zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Yau ta kai matsayin da al'umma suna cikin talauci da fatara da yunwa. Amma cikin yadda Allah da amincin Allah, wani abu wanda zai ba wa al'ummar jihar Kano mamaki, yadda gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta samar da albashin ma'aikata a ƙasa da kwana 30. Kwana 25 ma'aikata suka fara jin albashinsu. Kowanne ma'aikaci ya fara jin albashinsa. Kafin kwana 30 dukkanin wani ma'aikaci da yake a jihar Kano an biya shi albashinsa da 'yan fansho. Mai girma gwamna ya daɗa bawa akanta janar umarni, akwai kuɗi na gudanarwa da da a tsohuwar gwamnati aka daina bawa ma'aikatu. Yanzu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayar da umarni a ci gaba da bayar da wa'annan kuɗaɗen a ma'aikatun gwamnati da masu riƙe da muƙaman gwamnati, kuɗin da za su ci gaba da gudanar da al'amuran yau da kullum. Me yasa mai girma gwamna yake yin wannan abun? Sabida arziki ya yalwata a tsakankanin al'ummar jihar Kano. Idan ka ba ma'aikaci albashinsa da wuri, zai je i sai shinkafa, zai sai dawa, zai sai masara, zai sai sukari, zai ba matarsa ta tafi 'yan kaba ta yo cefane. Arziki zai yaɗu, mata za su tafi biki, za a hau a daidaita sahu, za ta kai wa 'yar uwarta gudunmawar biki, ko da 1,000 ne a hannun miji za a samu. Wasu za su sai su hau a daidaita sahu, mai a daidaita sahu zai je i sai takalmi, wani zai sai hula, wani zai sai gilas. A haka arziki yake yaɗuwa a hannun al'ummar jihar Kano da ma duniya gaba ɗaya.
Amma ana gani in ma'aikatan da kuka dakatar da sunan sai kun ƙara tantance su, har yanzu ba ma ku bata kansu ba. Shin su an riga an ba su a haka za su ragaita kenan ko kuwa?
Kwamiti mai girma gwamna ya kafa akan tantance wa'innan ma'aikatan. Ba zai yiwu a cikin wata 3 tsohuwar gwamnati ta zo ta ƙirƙiri ɗibar ma'aikata mutum 10,800. Mun faɗa, ni ina cikin kwamitin nan da gwamna ya kafa. A cikin ma'aikatan nan akwai irinmu 'yan siyasa da suka zuzzuba 'ya'yansu da matansu. Kai akwai ɗan siyasar da hatta da mai man wanki a gidansa, da mai jamar gyat, da mai mar gadi, ya sa shi a asusun gwamnatin jihar Kano ake biyansa.
To me yasa duk ba a cire iya waɗannan an bar ragowar 'ya'yan talakawa ba?
Ai bincike ne yanzu ake binciken. Ba wata gwamnati da za ta zo ta yi shekara 8, wata kuma ta zo a wata 2 kawai ta ɗora akan abin da ta yi a baya. Ba a yi, ba haka ake gwamnati ba. Amma mai girma gwamna ba wanda ya ce a kora. Abin da mai girma gwamna ya ce a tantance waɗanda suke da haƙƙi, 'yan asalin jihar Kano sun cancanta, sun biyo tsari, a je a ba su aiki su ci gaba da yi, a ci gaba da biyan su. Amma haka kawai yanzu mutum 10,800, wani yana zaune ya ebo al'umma daban-daban, yana cikin hotel kawai ya rarraba akawun bankuna. A wata ina iba kuɗin al'umma yana zaune a hotel da sunan ma'aikata. Shine mai girma gwamna ya ce ba za a yarda da wannan ba, domin ranar alƙiyama shi Allah zai tambaya haƙƙin al'ummar jihar Kano. Mu kuma da muke taya shi aiki ya ba mu amana domin mu gaya al'umma ga abin da ya faru, ga abin da ake ciki, kuma akan haka muke, kuma muna ci gaba da yi. Don haka magana ta gaskiya, duk mutumin da ya sani yana cikin wa'ancan mutum 10,800 da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta ɗiba a matsayin ma'aikaci iki, amma fa sai an tantance. Ba wanda aka kora, amma sai an tantance.
Idan ka cancanta a matsayinka na ɗan Kano, ka bi ƙa'ida, ka bi dokoki, mai girma gwamna ya bayar da umarni a bakka, dama haƙƙinka ne.
Amma tsawon wata 2 fa waɗannan ma'aikata suna zaune a gida ba tare da albashi ba, dama haka ake sallamar ba tare da cewar za a tantance ɗin.
Wallahi ƙwandala ba wanda za mu ba. Na gaya ma ina cikin kwamitin, mu muka ba gwamnatin Kano shawara, ƙwandala wallahi ba wanda za a ƙara bawa.
Kuma hakan ba korarsu kuka yi ba?
Ba korarsu aka yi ba, amma sai an yi bincike, an tantance waye yake da haƙƙi, a ɗauki haƙƙinsa a bashi, mara haƙƙi a sallame shi ya je ya nemi haƙƙinsa a wani gurin. Amma ƙwandala wallahi ba wanda za a bawa sai an gama tantance wa'annan al'umma, domin haƙƙin al'umma ne. Ba za a ibi kuɗin mutane kawai a dinga ba wani yana zaune ya sa matarsa, ya sa ɗansa, hatta da yaro ɗan shekara 3 an sa shi albashi na mai digiri. Akwai abin da ba ma faɗe ake yi ba. Akwai ɗan siyasa guda ɗaya da matarsa ranar da ta haihu washe gari ije ba da ita, aka ɗauke ta a matsayin ma'aikaciya da ƙanwar matarsa, kuma ɗan jam'iyyar APC ne a gwamnatin Ganduje. Da haka ba wanda aka kora, amma duk da haka gwamna ya yi adalci, saboda akwai wanda su kuma 'yan Kano ne, sun biyo ƙa'ida, an ɗauke su aikin. Sai mai girma gwamna ya ce to irin wa'annan a tantance su, in sun cancanta aikin da suke yi a ba su su ci gaba da aikinsu. Kaga adalci kenan, abinda mai girma gwamna yi kenan. Amma batun a ce wai wani mutum yana zaune wai an bar shi wata 2 za a ɗauki kuɗi a bashi, a to mutum 10,800 suka ɗauka, haƙƙin sama da mutum miliyan 20 ne ake iba ake ba su. Shi kuma mai girma gwamnan da ya rantsuwa da Alkur'ani zai wa al'ummar jihar Kano adalci, zai kare rayukansu, zai kare dukiyoyinsu, zai kare al'adarsu, zai kare addininsu. Ranar alƙiyama waye zai iya kare shi a gaban Allah?
Amma su ma mutum 10,000 nan da 800 suna cikin al'ummar jihar Kano, kuma suna cikin waɗanda a rantsuwar gwamna take kansu na kare haƙƙinsu da kuma dukiyarsu.
To sun kai mutum miliyan 20?
Suna cikin miliyan 20 ɗin ai.
Ai to ai a cikin mutum miliyan 20 ɗin aka ware aka ce wa'annan 10,000 ne, a ibi haƙƙin mutum miliyan 20 a ba su. Sai aka ce to ka a kore su daga aikin. Mai girma gwamna ya ce a tantance su. Ai ba a kori kowa ba.
Wai tantancewa ce fa ake gani kamar kun ɗauki lokaci.
A yanzu haka akan tantancewar ake. Kwamiti yana nan yana ci gaba a ƙarƙashin ofis ɗin head of service, ana tantancewa. Kuma ina so in gaya al'umma, head of service ɗin nan fa da aka ɗauka, ba gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bace ta ɗauki head of service ko ta mai head of service. Mai girma gwamna ya gaji head of service ne na tsohuwar gwamnati, amma bai korar ba. Ya ce zo mu ci gaba da yin aikin da kai. Bai kore shi ba. Har yanzu head of service ɗin da Gwamna Ganduje, tsohon Gwamna Ganduje ya naɗa, shine har yanzu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake aiki da shi, shugaban ma'aikata kaf na jihar Kano. Ba wanda aka kora fa, ba manufar gwamnatin nan fa ta zo ta kori al'umma daga aiki ba ne. Inda za ka gane haka, ga head of service mai ci. Duk wani famanan sakatare da ka sani da yake jihar Kano, famsec, wanda daga kwamishina a ma'aikata sai famanan sakatare, sai DAX, Director Admin and General Service, dukkaninsu ba wanda mai girma gwamna ya ce ba zan yi aiki da wani ba. An bar su a matsayinsu na 'yar Kano.
To idan muka koma matakin ƙasa, idan muka koma matakin ƙasa, ana gani jagoran ku Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dage sai ya shiga wannan gwamnati an tafi da shi. Waje guda kuma shi wanda kuke adawa da shi, wato tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ana gani likafarsa ci gaba take, daga minista yanzu ya koma ma shugaban jam'iyya za a bashi, inda 'yan Gandujiyan ke gani ritaya ta tabbata da suke cewa sun yi wa jagoran naku Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Gashi kuma tuni aka fara tantance ministocin da za a tafi da su a gwamnatin tarayyar, kuma babu sunan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin me za ka ce game da wannan?
To, na farko ni a ra'ayina, ni a fahimtata, ba na goyon bayan kwata-kwata kwata-kwata kwata duk abin da ya shafi harkar Gandujiya. Duk wanda yake ɗan Gandujiya ne, ɗan jam'iyyar APC, ni a ra'ayina ba na goyon bayan Ahmad Bola Tinubu ya bashi daidai da masinja. Domin tun daga kan jagoransu shi Abdullahi Umar Ganduje, dukkaninsu har ƙananansu da tsaka-tsaki da na tsakiyarsu, dukkaninsu ruɓaɓɓu ne. Duk abokananmu ne, duk mun san su. Dukkaninsu ruɓaɓɓu ne. Ba wani mutum wanda za ka sa shi a sikeli, lambar sikelin ta auna, babu su, duk ruɓaɓɓu ne.
To ya za ku yi da slot ɗin jihar Kano kenan, gara kuma ku rasa su su rasa kenan.
Tun daga kan Ganduje. Ina kai ka, ina kai ka. Amma a tsari na siyasa, yau kusan shekara 30 muke yin harkar nan. Ba wani mutum wanda zai zo tsaya takarar shugaban ƙasa irin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu duk Najeriya, duk da suna cewa iya Kano ne, to mu ɗauka iya Kano ne kawai. Kana yin siyasa ka ce ba za ka janyo shi jikinka ku tafi da shi ba. Ai Bahaushe ya yi kyan kai, ice yawan mutane ai shi ne kasuwa, ba tarin rumfuna ba. Idan tarin rumfuna ne ko tarin shago, guri ya zama kufai. Siyasa ake yi. Duk wani ɗan siyasa a mazaɓa, grassroot, a mazaɓa ije i fito da mutum 1000. Duk wanda ya san me ake kira siyasa sai ya yarda wannan ya zauna da shi, ya yi mu'amala da shi. Bare mutumin da al'umma suka haɗu gaba ɗaya suka zo suka ba shi ƙuri'a miliyan 1, wai ka ce wai wannan mutumin wai ba za, wai Tinubu ba zai tafi da shi ba. Wanda ni ban ma yadda da gwamnatin Tinubu ba, ban yadda da ita ba. Wanda in son samu na nema, ni mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kar ma ya shiga cikin gwamnatin.
Me yasa?
Amma Tinubu ya, saboda talaka a ƙasa baya jin daɗin tsarin. Al'umma suna cikin talauci, suna cikin fatara, suna cikin yunwa, damuwa ta damu al'umma daban-daban. Shi kansa in ka ji bayanansa a jiya, bai iya ba wa 'yan Najeriya amsar da ya kamata i ba su ba. Bai iya ba. Da haka ni in sa son samu na nema, shi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kar ma ya shiga cikin gwamnatin tasu. Ya zamo leader, senior opposition leader. Ya zama leader na adawa. Ni in son samu na nema ya zamansa, domin darajarsa ta fi ƙarfin ya je ya shiga cikin waɗannan kwashi kwarab ɗin. Su Ganduje ne fa. Su Ganduje za ka zo ka haɗa kai da su. Mutumin da duk duniya ta ga irin ɓarnar da suka yi a Kano. Yanzu nan ba sati biyu nada aka ci, nada ga ta nan nada. Mu yi magajiri mun gado. An kwashe naira biliyan 4 da kaye naira miliyan 4,000 kuɗin al'ummar Kano an kwashe. Amma Bola Tinubu ya dage dole sai mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga cikin gwamnatinsa. Kuma su daina munna wai an ba Ganduje wai wani shugaban jam'iyya. Me shugaban jam'iyya? Na riƙo wata biyu. Gaba ɗaya ba wata biyu zai ko wata uku a cire shi. Amma abin da Ganduje ya fi so ije gaban Senate. Kamar yanzu na ga Nasir El Rufai tsohon gwamnan Kaduna. Ya je gaban Senate ya tsaya a tantance shi, a ɗauki ma'aikata sukutun da guda a bashi, ko a bashi raya Abuja, ko a bashi agriculture, su Amina da Abba 'ya'yansa su dinga kawo odar taki. Shi abin da ya fi so kenan. Ko a bashi ma'aikatar raya Abuja, dama ya taɓa yin darakta a ma'aikatar, su Amina su Balaraba a dinga yayyanka musu filayen mutane kamar yadda suka yi a Kano.
Ai sun ce wai idan ku
Abin da yake so kenan. To yanzu an baka shugaban jam'iyya, me wani shugaban jam'iyya zai yi? Da haka mu ba mu da wata alaƙa da bashi shugaban jam'iyya. Babban abin da ya fi so Nasiru Gawuna ya zama gwamna. Kuma Allah ya hana Nasiru Gawuna zama gwamna a Kano. Kuma madalla, mun gode wa Allah, Allah da ya hana Nasiru Gawuna gwamna a Kano, kuma Allah ya hana shi ma ministan. Dukkaninsu Allah ya hana, kada Allah ya sa a ba su minista. A zaɓi wani mutum wanda yake fresh ɗan Kano a bashi. In Allah ya yarda duk wanda ya shafi Ganduje a Kano ba za a bashi mukamin ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ɗansa Iciyo House of Rep, ɗan majalisar Abuja, Tofa, Rimin Gado, Dawakin Tofa. Nan ma Allah ya taimake mu muka je, Allah ya taimake mu muka kada shi. Duk zone ɗin nasu kowa ya ci House of Rep, amma ɗan Ganduje ne saboda baƙin jinin bai je ya ci ba. Me ya janyo baƙin jini? Mutanen yankin ba abin da yi musu, bai musu kamai ba. Mutanen Dawakin Tofa ba abin da Ganduje yi musu. Wata rana mun je gaisuwa ƙauyensu, billahi lazi ni da wani gwamna ne muka je a rijiya, yadda ka san a Nijar ana zuwa da raƙuma da shanu, wallahi haka ake jan ruwa a rijiya ake zuba ake kaiwa ƙauyensu. Da haka ba abin da ya musu, kowa ya ci House of Rep ɗinsa, amma ɗansa Abba bai ci ba. Da haka madalla da Allah ya samu kaka da kai. Abu na uku, mu ba ma nadama kuma ba ma da na sani da muka zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ko a jiya ya je Bagauda, makarantar da Ganduje ya rufe ta shekara 40 tun Audu Bako. Ya je wannan makaranta ta koyar wasanni ta ƙarfi. An yi wa al'ummar Kano alkawari cikin yadda Allah nan da wata 2 dukkanin wa'annan makarantu da aka rufe, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayar da umarni a dawo da su. Za a ci gaba da yi, yaranmu su ci gaba da zuwa, saboda ba wata al'umma da za ta rayu ba ilimi. Babban musifa shine jahilci. Amma ka Ganduje a shekara 8 izo ya jahiltar da 'ya'yanmu, aka koya musu daba, aka koya musu shaye-shaye, su da su Abdullahi Abbas. Amma yau gashi Allah ya kore su. Shi ma'aikatar yaƙi ma aka kai shi, ma'aikatar yankin Maiduguri, a can zai dinga yin board member. Sai wata uku.
Saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano da ƙasa.
To saƙona na ƙarshe da al'ummar jihar Kano, ina kira su taya mai girma gwamna da shi da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam munna, kuma su taya su da addu'a akan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala wannan ayyuka da muka ɗauko wa al'ummar jihar Kano, Allah ka sa mu yi nasara. Allah ka fidda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf kunya al'ummar jihar Kano. Kuma mutane da suke ta ƙorafe-ƙorafe, ake ta tsitsitsi, ake ta kaza kaza, cikin yadda Allah da amincin Allah, yanzu mai girma gwamna a zama da za a yi na Executive Council, ma'ana zama na masu ruwa da tsaki a gwamnatin jihar Kano, za a bazamo kwangiloli 5 kilomita duka, duk wata 5 kilomita za a bazamo a ci gaba da aiki, za a bazamo ayyuka daban-daban. Da haka al'umma za su samu sauƙi, za a samu ragi. Da haka jama'a, assalamu alaikum.